Alhamdulillahi, wallahi wani asararu ne, keɓantaccen asararu ne game da suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Kwanakin baya ma mun ɗan yi wani bayani, amma akwai wani bayani da ya kamata mu ƙara sani game da ita wannan sura. Duk da wani zai ce to zai iya, zaka iya mana duk sallah bayan sallar farilla ka yi azkar ɗinka, ka haɗa da karanta alam nashrah laka sadrak har zuwa ƙarshe. Ka karanta ta da nufin kana neman sauƙi daga Allah. Mujarrabun, da dama daga cikin magabata waɗanda suka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a suke sun haɗu da sauƙi a rayuwa da albarka da dacewa. Wasu lokaci kuma idan kana da buƙata ga Allah, zaka iya keɓance kanka ka zauna zama guda ɗaya, bai tsammanin zai wuce awa ɗaya ba. Ka karanta ta da adadin huruf ɗinta. An ce haruffanta 152 ne. Za ka iya zauna karanta alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak har zuwa ƙarshe. So 152, kai wa annabi salati, ka istighfari, ka ce Allah kana tawassuli wannan sura da ka karanta bisa wannan adadi, ya Allah ya yarda da kai, ya Allah ya sauke maka rayuwa, Allah ya buɗe maka. Wallahi ana sa rayuwa tana yin kyau. Ai ba sai ban gaya muku ba, da kun kalle ba kusa cewa rayuwa bisa zikirin Allah tana kyau. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. In Allah ya maka baiwa da zikirin Allah, ka gama. Ka gama. Ai ba sai mun ce maka ambatan Allah na kaza ba, da ka kalle mu kaga abun ai. Assalamu alayka ya Rasulallah.